Masu abin nan, ku binciko mana wannan karatun don a yaɗa shi. A tambayar da yake yi, tatu na sallah? To sai mu tambaya, menene tatu? A sani na shine a yi rubutu a jikin mutum ko a zana wani abu a jikin mutum, shine tatu. Ya yi kama da lalle na zamani da 'yan mata suke yi yanzu. Haka ne? Bambancinsu shine tatu in aka yi yana zama a jikin mutum, ba za ka iya wanke shi ba, amma lalle yana wankuwa. Haka ne? Tambayar shi ba halaccin tatu yake tambaya ko haramci ba. Me yake tambaya? Za a iya yin sallah da shi? Kun san sun ce sanin tambaya rabin ansa ne. Now sai mu ce da kai, a ina aka yi tatu ɗin? Kuma shin idan an sa ruwa yana ratsa fata? A nan aka yi. Da aka kaga baya cikin gabar alwala, amma yana cikin gabar wanka. Ko? Idan dai baya hana ruwa ya ratsa fata, nan fa ba halacci muke magana ba, ya kamata ku fahimta. Don na san akwai mutane wanda ba sa fahimta, duk abin da aka faɗa so suke kuma su yi comment a kai, je kai ta comment. Abin da nake cewa shine, matuƙar baya hana baya jawo a samo lam'a a alwala ko a wanka, to baya hana sallah. Sai dai kuma nan za mu dawo mu dubi to me aka zana. Kamara aka zana, a wannan ba matsala ba ce. Ba ina cewa halacci ba kuma fa, ina cewa a sallah ba matsala ba ce don an zana kyamara a jikin mutum a sallah. Ba ina nufin kuma halaccin tatu ba, shi yasa na ce ku nemi karatu. An fahimci wannan da kyau? To a'a, ba kyamara aka zana ba, abu mai rai aka zana. A to wannan sai kuma an tambaya me yasa aka zana? Ha? Wannan abun mai rai din menene? Ko kuma ba mai rai bane, gunki ne. Amma wannan gunkin ana bautata masa. Abin da yasa, saboda na san a cikin tattoo din akwai wanda ake zana kan Baphomet da kuma wanda ake zana idan Horus. Na san wasu da yawa ba san me na faɗa ba yanzu. To ka gani, Allah ya taimake ka da baka sani ba. Honorable ya ce shi bai san me wannan ba. Baphomet gunki ne, kana iya cewa shedan ko dujal. Gunki ne mai ƙaho. Ina fata ana fahimta. Wanda yanzu a wannan zamanin akwai masu bautata masa. Daga cikin alamominsu akwai yawan yin haka da hannu. Ha? Duk da cewa da yawa daga cikin mutanenmu shi dai ya gani a Instagram wani ya ɗauki hoto ya yi haka, shi ma sai ya haka, ya ɗau hoto ya sa a Instagram, bai san ma'anar wannan ba. Menene wannan? Kan Baphomet. Ta yaya? Nan ƙaho kenan, nan goshi kenan, ha? Nan hanci kenan, nan ido kenan, nan haɓa kenan. Kan Baphomet ne. Da yawa daga cikin manyan duniya da yake masoniya ne, Freemasons ne, saboda haka za ka ga suna irin haka haka da sauransu. Akwai ire-iren wayannan science ɗin da yawa, ba a kansu nake magana ba, bujirowa yayi da haka Kuma ban ce in ka ga mutum da wani abu kamar hukunci ba, ni ba haka karatu na yake ba. Allah ya sa mu gama lafiya. Ka dai sa gamsu da ansar, to shikenan, Allah ya sa mu gama lafiya.